Bakin ciki, muna juyayi mawuyacin halin da ƙasar mu ta shiga sakamakon tsabagen son zuciya da neman biyan buƙatar kai da kai da wasu sojoji 16 tare da haɗin gwiwar mayagurbin 'yan siyasa masu ƙwallowa da zuciyoyin ƙarfe suka aikata cikin ƙasar mu ta Nijar. Abin da muke roƙo ga mahalicin kowa da komi ya ƙara kawo mana sauƙi da sa'ida da daidaituwar al'amura cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Poste Frontalier, iyakarmu da ƙasar Burkina Faso, Petal Koli, shi ma ba ya rasa fuskantar wani hari na ta'addanci a jiya wajejen ƙarfe 6 na marece. Sai dai har yanzu ba mu da cikakken bayani game da gaskiyar abin da duk ya faru. Dangane da kuma sace waɗannan Sinawa guda uku da kuma yin awon gaba da wasu jami'an tsaro FDS kinmu na Garde Nationale, nan kuma 'yan JNIM sun ce su adda alhakin aikata wannan ƙazaman aiki. Yanzu dai ta tabbata ƙungiyar 'yan ta'addan nan da ake ce ma État Islamique sun ce su ne suka aikata al'amarin Ingel Kwalo da ke cikin jihar Diffa wajejen Shetimari. Suka tai da wasu mutane uku, a ciki har da wata baiwar Allah. Mun samu labarin cewa jami'an tsaro FDS kinmu sun yi kora inda suka yi biye shiga domin ceto waɗannan bayan Allah da suka shiga hannun miyagun ɗiya. To nan ma wani abin ashe ya faru inda aka yi musu ƙofar rago. Garde Nationale guda riga mu gidan gaskiya, jami'an tsaro uku suka ji mummunan rauni. Jami'an tsaro FDS kinmu da suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah ya sa sun yi shahada, ya albarkaci abin da suka bari. Har ila yau dai abin da baya da daɗin shi shine yake nan yana ta faruwa cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Bayan kwaɗan da aka yi wajen Ikirfan, wanda ya yi sanadiyar 'yan ta'adda na État Islamique suka yi awon gaba da blindé huɗu da Fokker 11 da kayan aikinsu. To an ce wanga ƙazaman al'amari da ya faru wajen Tankadami da Tanuwarte da kuma Agandau, to nan ma abin bai ai hida da ido ba. Saboda bayanan da suke zo mana sun nuna cewa waɗannan blindé kin nan da aka yi awon gaba da su daga hannun jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da waɗannan motoci 11, 'yan ta'adda ba su rasa amfani da waɗannan kayan aiki suka aikata ramuwar gayya akan jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Zancen nan da ake yi, wata tawaga ta jami'an tsaro FDS da yawansu ya kai 200, to har yanzu ba batu ba labari, an daina jin ɗuriyarsu. Allah ya kare su kuma ya kare mutuncinsu. Allah ya ba su sa'a da rabo. Dangane da al'amarin da kenan yana kwaruwa cikin kwanan nan, to ha gaskiya tura ta kai bango. Cani da Tumba da Modi da sauran kwambagani, hito ku ga ma 'yan ƙasa magana ta fi sabilillahi. Wai menene gaskiya abin da kenan yana kwaruwa sakamakon waɗannan hare-hare na ta'addanci nan can gami da ƙofar rago da kuma kwantan ɓauna da ake nan ana ta yi ma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka? Ba communiqué, kun yi shiru, babu abin da ya sha muku kai sai shirye-shiryen sallar kumiya ta cin amana da kuke nan kuna son ku yi nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu. Yaushe za a cewa jami'an tsaro FDS kinmu da dama an riƙe su a matsayin fursuna ga hannuwan 'yan ta'adda, amma a ce hakkuna da wata dama ta ku fito ku nuna murna da farin ciki? Zancen Forefan Bilma an bar shi ba batu ba labari. Waɗancan yara guda shidda sojojinmu da suka gama ku da Allah da Annabi ga amince da su, a yi ƙoƙari a dai ceto su, an bar zancen su. Al'amarin da ya faru tsakanin Tebaram da Takanamat, nan ma an ƙi hitowa a yi ma mutane bayanin abin da duk ya faru. An yi awon gaba da motocinmu gami da kayan aiki har da ma wasu jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Yanzu can wajen Imbanga abin da ya faru, nan ma kun yi shiru ba batu ba labari. An ce da yawa daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka sun yi ɓatan dabo ba batu ba labari sakamakon awon gaba da Shinuwa uku da aka yi, inda aka bar mutum guda ɗaya da rai. Nan ma ba batu ba labari, sun ɗunɗun ma ɗunɗun. To a hito a gaya ma 'yan ƙasa waɗanga 200 na baya-bayan ga, menene gaskiya abin da duk ya faru? An ce ba a jin ɗuriyarsu, ku da kanku ba ku da labarinsu. Kai jama'a, uwayen ɗiya da matayen jami'an tsaro FDS Da dukkan 'yan uwa da amannan arzikinsu. Gar mu mance cewa jami'an tsaro FDS kin gafa, muna gayi muna ƙara, ba fa daga sama suka faɗo ba. Suna da uwaye, suna da ɗiya da 'yan uwa gami da abokai. Shin zama za a yi jama'a kowane lokaci sai a ce mana mun yi asarar rayuwar jami'an tsaro FDS kinmu, an tafi da kayan aiki? Yanzu waɗanga kayan aiki da ake taya nan, a ce an tafi da mota biyar, can a ce an tafi da mota 11, can a ce an tafi da mota biyu, can a ce an ƙona mota huɗu. Yanzu da abu har ya kai ga amsha balande. Kuma shi kenan jama'a, an samu Cani ido ana kallon shi. Suna nan suna ci gaba da karan aikinsu tare da mayagurbin 'yan siyasa waɗanda suna nan koge zau, suna sakata, suna wala, suna ɓararrajewa, su yi nan su yi can, ba abin da ya sha musu kai. To a hito a gama mutane waɗanga jami'an tsaro FDS 200 ina suka shiga? Tun shekaran jiya da jiya ba a da labarinsu. Kuma an tabbata da wajejen da suka yi wajen ratissage ƙarƙashin aikin nan da ake ce ma Operation XXL. Ba a da labarinsu, kuma sannan ba su dawo gida ba. To wani irin kwatamci za a yi ma mutane jama'a? Mutanen da suka kitsa wannan al'amari na 26 ga watan Yuli, yau Allah ya kama su da rana ƙiri-ƙiri. Sun zalunci 'yan ƙasa, sun musu ƙarya. Sun ce sun zo su kawo zaman lahiya da tsaro da kwanciyar hankali, su yaƙi ta'addanci. To yanzu abin da ba mu taɓa ji muka gani ba cikin ƙasar mu ta Nijar shine kenan yana faruwa. Hai jama'a, hai jama'a 'yan ƙasa 'yan Nijar. Wagga magana ba magana a ɓoye ba ce, ba magana a ƙyale ba ce, ba magana a ce a'a ni ba ruwana tunda abin bai shahe ni. Wanga abu da aka yi ma jami'an tsaro FDS kinmu, wallahi ya shahi duk ɗan Nijar, na birni da na ƙauye. Wanga al'amari ya shake mu ko mu so ko mu kiya. Wanga abu in ya ci gaba da kasancewa hakan ga, ba mu san inda za ya kai mu ba. Yanzu dai gashi tun ba a zo ko ina ba, Shinuwa sun yi sanarwa ƙarƙashin wannan kamfanin da ke kula da haƙo man fetur da ake kira CNPC, sun ce ma'aikatansu da suke wajejen Agadem kin nan duk kowa ya koma gida, saboda al'amari ya yi kamari sakamakon yawaitar hare-haren ta'addanci da ya yi yawa da tashe-tashen hankula tun wajejen 12 ga watan Yunin da ta gabata. Amma sun ce za su ci gaba da biyan albashin ma'aikatan. To abin tambaya game da wannan lamari, shin in babu ma'aikatan da za su kula da ayyuka a wannan waje, yanzu dai duka wasu 'yan gine-gine da wasu gyare-gyaren da ake, an ce an tsaye da komi. To sakamakon wanga shiru da su Cani suke yi, suna kwance cikin ɗaki ba su ɗaukan mataki ko guda. In abin ya ci gaba da kasance haka, Allah ya kiyaye. To man fetur kin ma kalanzirkin da ya kawo ku shi da kanshi sai an tsaye da hiddo shi. To in ba ma'aikata, ina man fetur? Shi dai pipeline kun ga dai abin da ya zama. Ina al'amarin 26 ga watan Yuli shine ake ce ma gyaran ijiyar biri. Wajen neman kwalliya idanu sun makabce. Sannan kuma wani abin bakin ciki shine samar da 'yan zaman kashe wando dubaye sama da 10,000 daga ranar 26 ga watan Yuli kawo yanzu. Yanzu sanarwa ta baya-bayan nan da ma'aikata na Hôpital de Référence suka hitar, mutum 184 kan médecin, kan wani manœuvre, kan wani planton da dai sauransu. Ƙasar da tana tsananin buƙatar jami'an kiwon lafiya, to an koma kuma ana lisansan su, ana korarsu, ana makin a ɗauki ma'aikata. Yanzu koran ma'aikata ne ake. Bazum kin da kuka ce bai iya ba, shi ma'aikata yake ɗoka dubaye kuma samar da ayyukan yi yake yi. Ya kamata ku binciki kundin tarihi. Mutane da yawa sun karya inda ba gaba cikin ƙasar ga ta Nijar. Ƙaƙa suka ƙare tsakanin waɗanda suka mutu da waɗanda an nan raye. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.